Agaji sun bayyana takaici game da yanayin da fararen hula suke ciki a Gaza gabanin ƙuri'ar Majalisar Ɗinkin Duniya akan tsagaita wuta. Kakakin asusun tallafawa yara ƙanana ya ce ya fusata ƙwarai saboda yadda yara suka rasa tsaro har a cikin asibitoci. An shirya kaɗa ƙuri'ar tsagaita wutar a ranar Litinin kafin a dakatar saboda zaɓo kalaman da za su hana Amurka kaɗa wata ƙuri'ar. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana yadda harin sojin Isra'ila ya kashe gwamman Falasɗinawa. An jiyo ƙaran jiniya yayin da Hamas ta harbawa Isra'ila sabbin hare-haren rokoki. Wasu daga cikin masu rubuta wasanni da taurari da kuma masu shirya fina-finai a Birtaniya sun rattaba hannu a buɗaɗɗiyar wasiƙa inda suka kira a saki mambobin ƙungiyar wasan kwaikwayo ta Falasɗin da aka kama yayin da sojojin Isra'ila suka kai samame. A makon da ya gabata aka kama taurarin fina-finai Mustapha Sheta da Jamal Abu Joas daga gidajensu a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin fitan kaya ya shaidawa BBC cewar ba zai koma amfani da tekun Maliya ba har sai ya tabbatar da tsaron lafiyar ma'aikatansa. Kakakin Hapag Lloyd, Nils Hopt, wanda ya maraba da kafa haɗakar ƙasashe domin kare jiragen ruwa daga hare-haren 'yan tawayen Houthi a Yemen, ya ce jiragen dakon kaya za su fara bi ta kudancin Afirka, tafiyar da za ta ɗauki dogon lokaci da kuma amfani da mai mai yawa.
Depends on coalition naval task force. How quickly they can do that is going
Wakilin BBC ya ce ya danganta da sojojin haɗakar, matakin da za su ɗauka cikin gaggawa shi zai yi tasiri wajen ci gaba da samun kayan da ƙasashe suke buƙata a kan lokaci. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na ci gaba da tattaunawa da ministoci daga sama da ƙasashe 40 akan batun samar da mafita a tekun na Maliya. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 250,000 a Sudan sun tserewa sabon rikici a baya-bayan nan. Dakarun RSF masu yaƙar sojin Sudan sun kutsa Wadil Madani da ke kudancin Khartoum.
Video footage shows RSF troops inside a former
Wakilin BBC ya ce faifan bidiyo ya nuna dakarun RSF cikin tsohon sansanin sojoji a Wadil Madani. Masu sharhi sun ce wasu yankunan birnin na ƙarƙashin ikon sojoji. Rikicin kuma zai iya mayar da birnin filin daga kamar yadda ya faru a Khartoum. A baya Wadil Madani ya kasance mafakar fararen hula da suka tserewa tashin hankali a babban birnin ƙasar. Asusun tallafawa yara ƙanana ya bayyana yaƙin a matsayin mummunan rikicin da ya raba yara da mahallansu a duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kuma ƙaryata zargin da sojin Sudan suka yi mata na taimakawa dakarun RSF. Ruwan sama mai ƙarfi na ci gaba da sauka a jihar Tamil Nadu da ke kudancin India. Al'umma da dama sun kasa tserewa sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye unguwanni. Nan gaba kaɗan ministan jiha MK Stalin zai gana da Prime Minister Narendra Modi.
The state received almost 20 times more rainfall than is normal for
Wakiliyar BBC ta ce yayin da ruwan sama ya sauka a jihar da ƙarin kashi 20 akan yadda yake sauka a irin wannan lokaci. Masu hasashen yanayi sun ce ana sa rai da ruwan mai ƙarfi nan gaba kaɗan. Tawagar jami'an hukumar agajin gaggawa na ƙoƙarin ceto ɗaruruwan mutanen da suka makale har tsawon kwanaki 2 cikin jirgin ƙasa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta gaida Zulaiha Kibiya da labaran duniyar. Rahotanni kuma, kamar yadda wataƙila wasu kuka ji a shimfiɗar shirin da labaran duniya. Gabanin taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan dakatar da buɗe wuta a Gaza, ƙungiyoyin agaji sun nuna damuwa kan halin tagayyarar da farar hula ke ciki a Gazar. Mai magana da yawun asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ran shi a ɓace yake ganin ƙananan yara ba su da kariya har a cikin asibitoci. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce mutane akalla 13 ne suka mutu, kana sauran 75 suka jikkata a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya a arewacin Gaza, a yayin da kuma mutane akalla 20 suka mutu a birnin Rafa da ke kudanci. Har ila yau jiniya na ta bugawa a birnin Tel Aviv a yayin da mayaƙan Hamas suka kaddamar da sabbin hare-haren rokoki zuwa cikin Isra'ila. James Elder na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa babu wani umarni ko magana ta fatar bakin da aka furta da ke ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa na ɗaukar matakan kariya akan asibitoci da sauran cibiyoyin kiwon lafiya da kuma batun samar da abinci da ruwan sha.
Ya kuma shaida wa manema labarai a birnin Geneva cewa yana fargabar lokacin bukukuwan Kirsimeti ka iya zuwa da ƙarin wasu munanan hare-haren. Margaret Harris ta Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa abin ya wuce tunani cewa duniya na barin wannan na ci gaba da faruwa, wanda ta kira a matsayin abin da ba daidai ba ne. Ta kuma ƙara da cewa ɗaya bisa ukun asibitocin da ke Gaza ne ke iya gudanar da ayyukansu, kuma su ma ɗin a taƙaice ne. Kana a cewarta, abokan aikinta a Gaza sun rasa sauran kalaman da za su furta wajen bayyana abubuwan fargabar da suke shaidawa a can. Irin yadda ƙungiyoyin ba da agaji ke fitowa ƙarara suna magana na nuni da karuwar damuwarsu game da gazawar ƙasashen duniya da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na shawo kan waɗannan matsaloli da sauran tashe-tashen hankulan da mata da ƙananan yara da tsofaffi da masu lalurar nakasa da suka fi fuskantar haɗari ke ɗanɗana mummunan tasirinsu.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka nufi Najeriya kuwa, ƙaramin minista ma'aikatar ilimi ta ƙasar ya danganta haɗarin da ke tattare da yaran da ba sa zuwa makarantu a matsayin wata nakiya wanda ya kamata a warware ta tun bata tarwatse ba, musamman ma dai a jihohin arewacin ƙasar. Minista Yusuf Sanusi wato Sununu ya sanar da hakan ne a taron wato gasganta bunƙasa ilimi na ƙasa a Bauchi. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF dai ya sanar da cewa a Najeriya yaro ɗaya cikin uku ya bar zuwa makaranta. Kan haka ne Abdu Halilu ya ji ta bakin Dr. Husaini Abdu, shugaban ƙungiyar agaji da neman ci gaban al'umma ta Care International a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Akwai ƙididdiga, amma babu wani tsayayye da za a ce kowa ya yarda da shi, saboda ita kanta gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki wato wannan abubuwan da muhimmanci. Wato hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ta nuna cewa akalla akwai yara kusan miliyan 13 waɗanda suke ba sa karatu a yanzu haka. Akwai wasu ƙididdiga da ke nuna kuma yaran sun kai kusan miliyan 16. Musamman ma idan aka yi la'akari da satan yara da faɗace-faɗace da ake arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga suka mamaye wurare da dama, yara ba sa iya zuwa makaranta. Saboda haka a cikin wayannan shekarun 2 zuwa 3, iya yawan yaran ba sa karatu sun ƙara, kuma kusan yanzu ana samun kusan miliyan 16 ne zuwa miliyan 17. Saboda haka na yadda da shi abin da minista ya faɗa da cewa tamkar kamar bam ne.
Wani irin ƙalubale ne zai kasancewa ga ƙasa a nan gaba?
Ƙalubalen na da yawa, musamman na ɗaya yawan su ma dai tukuna wani babban ƙalubale ne, saboda a halin da muke ciki irin na wannan zamani kuma tattalin arziki irin ta zamani, musamman ma ta jari hujja da ake fama da shi a wannan yankunan namu, idan mutum ba shi da ilimi to samun aikin yi masu ya gagare shi. Na biyu, idan aka ce baka da ilimi, zamantakewa ma zai zama wani abu. Idan aka ce baka da ilimi, fahimtar irin yadda ma ake rayuwa a ƙasa yana da matsala. Saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ga ci gaban ƙasar mu ma gabaki ɗaya, domin bayan da za a ce an samu al'umma kusan miliyan 17 ba sa neman ilimi, sannan su masu tashi a ce za su zauna su masu riƙe iyali ko su wani abu. Duk wannan ba ƙaramin abu ba ne, kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaran matakai a.
Me ya kamata a ce gwamnati da al'umma sun yi ka wannan lamari?
Na ɗaya, menene ke kawo wannan rashin karatun yara? Dole a fahimci wannan. Akwai masu amfani da addini ko kuma al'ada wajen hana yara karatu. Malamai na nuna mana yau da kullum cewa wannan abu ba daidai ba ne, a nemi ilimi ta zamani kuma a nemi ilimi na addinin musulunci. Akwai masu amfani da al'ada, abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Akwai talauci ma na iya hana yara karatu. Don wani lokacin gwamnati sai a ce ai makarantar nan ba ta biya ba ce, ai ba a biya, amma ƙarya ne. Wani lokacin irin kuɗaɗen da ake sa ma yara, a ce a kawo kuɗin za a sai kuɗin allo ko za a sai kuɗin alli ko za a gyara makaranta, yau da kullum a ce headmaster ya ce a kawo abu kaza kaza ko kaza. Irin wannan idan iyayen ba su da shi, nan ma na iya hana yara karatu. Wani kuma kayan makaranta, uniform ɗin nan da ake magana, wallahi wani ko kuɗin uniform ma ba shi da shi. Saboda haka kawai akan uniform sai ga yaro kawai ya bar makaranta. To irin wannan abubuwan kamata a yi ƙoƙari, musamman ma mu a arewacin Najeriya, inda yanzu ƙoƙari muke fama muke wajen tabbatar da yara sun yi karatun nan, sai a ɗauke ma iyaye irin wannan nauyin. Me ya zana gwamnati a tana iya sayan uniform, yaron na shiga makaranta ma ana ba a ba da uniform ɗin nan. Duk wani malamin da ya ce yaro ya kawo kuɗi, a ɗau mataki a kansu. Sannan kuma a gina makarantu, wasu makarantun na da nisa da inda suke zaune, saboda haka tafiyan da za su yi kuma rashin tsaro da sauransu, nan ma yana hana yara zuwa makaranta.
Dr. Hussaini Abdu kenan, shugaban ƙungiyar agaji da ci gaban al'umma ta Care International a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta MURIC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gyara dokar Aure a ƙasar, yadda za ta baiwa matan aure ci gaba da amfani da sunan mahaifinsu bayan sun yi aure. Babban daraktan ƙungiyar, Farfesa Ishaq Akintola, ya ce al'adar da ake yi a halin yanzu akan tilastawa matan aure amfani da sunayen mazajensu, wanda kuma hakan nuna wariyar jinsi ne da zalunci. Tuni dai wasu mata suka yi marhabin da wannan kira. Daga Legas ga rahoton da wakilinmu.